الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم. Yan uwa musulmai, a ci gaba da bayani da nake na cewa birnin Kudus da ƙasar Falasɗinu na musulmai ne. To a wancan bayani da na yi a baya, na tsaya inda annabawa suke ta gwagwarmaya na kare wannan yanki mai albarka na birnin Kudus. Dukkanin annabawa in suka zo sukan ainihin kare shi da tabbatar da cewa ana bautawa Allah a cikin wannan yanki. Na tsaya bayani a dangane da Sayyidina Ishaq da Yaqub da Annabi Yusuf alaihi salam. Dukkaninsu sun yi wato ainihin yunƙuri sosai na kare wannan wuri mai albarka, inda suka tabbatar ana bautawa Allah a ciki. Har sai da aka zo bayan ba su nan, bayan sun rasu, tafiya ta yi tafiya, sai aka samu mutane suka canza yanayi, suka ainihin bar dokokin Allah, tafiya ta yi nisa. To shine Allah subhanahu ta'ala sai ya aiko da Annabi Musa alaihi salam, inda ya zo ya kira wato Fir'auna akan cewa ya ainihin karɓi kalma na tauhidi, ya kaɗaita Allah, ya kuma saki bani Isra'ila wanda ya kama su ya garkame su a gidan kurkuku a ƙasar Masar, inda yake azabtar da su. Don haka ya sake su, su ainihin Annabi Musa yana so idan aka samu yin fatahi, aka ainihin wato sami cewa Fir'auna ya yarda ya karɓi musulunci, sannan kuma aka saki bani Isra'ila, to yana so ya haɗa dakaru a je a ainihin yaƙi makiya Allah suka mamaye birnin Kudus a wancan lokaci, wasu mutane jabbarin, an kira su suna masu tsatsauran wato ainihin wato suna da ƙarfin gaske mutanen. To shine ainihin hakan lokacin da Fir'auna bai musulunta ba, abin tafiya ta tafiya ta kai ga har aka halakar da shi. To shine Allah ya gadar da ƙasa ga musulmai. To sai ainihin Annabi Musa alaihi salam ya haɗa mutane na bani Isra'ila, ya ce to lokaci yayi da za mu je mu buɗe wannan wato birni na ainihin wato Qudus, mu ainihin karɓo shi daga hannun waɗanda ba su bautawa Allah, waɗannan mutane jabbare. To sai ainihin a lokacin Yahudawa suka kangame, wato ainihin waɗanda suke ainihin suka kira kansu Yahudawan nan, suka ƙi bin umarni na Annabi Musa alaihi salam, inda illa mutum biyu kaɗai bayan Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salam. To sai wasu musulmai biyu ne kaɗai suka amince suna tare da Annabi Musa, amma mutane suka wato ce su san ba za su iya ba, wai lalle waɗannan mutanen ba suna da ƙarfin gaske, su fa ba za su iya ba. Allah ya gaya mana kisan su a cikin Alƙur'ani mai girma, inda a ƙarshe har suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, ka tafi kai da Ubangijinka, subhanallah, ka je ka yi yaƙi, mu dai ba za mu iya, muna nan muna zaune. To shine fa aka ainihin wato Allah subhanahu wata'ala ya sanya fushi a kansu, ya ƙyale su, Annabi Musa ya rabu da su. Mutanen nan suka shiga ɗimuwa, suka yi shekaru 40 suna ɗimuwa. Hikiman yin haka shine wasunsu duk sun mutu, za a samu wasu sabbin jini waɗanda suke da yani, suna da wato shiri da su yaƙi fi sabilillah. Haka aka yi, aka samu mutane na ƙwarai suka haɗu, aka tafi da Annabi Musa, aka yi yaƙi, aka buɗe wannan gari na birnin Kudus. To Annabi Musa alaihi salam bai shiga cikin birnin ba ma, a ainihin wato ganuwan garin Allah ya karɓi rayuwansa, inda a nan aka birne shi. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi masa Isra'i ya je wannan yanki, har yake cewa sahabbai, da kuna can wurin da na nuna muku inda kabarinsa yake a ainihin ganuwan garin na birnin Kudus. Masu bayani sun yi ce lalle akwai hikima akan cewa ba bai rasu a ciki ba, inda yana so ne ya nuna wannan birni mallaka ne na ɗan musulmai na duniya, cewa kada wata rana Yahudawa su kangare su zo su ƙi bin Allah su ce ai kuma wannan wuri nasu ne. Don haka ya rasu a gefen garin, bai ma shiga bare ya zamo hujja su rinka cewa ai yana kabarinsa na ciki. To sai Allah ya karɓe shi a ganuwan garin, gefen garin. To tafiya ta tafiya, bayan Annabi Musa alaihi salam, sai masallaci dai da garin Kudus yana hannun musulmai.
Har kuma wani lokaci aka samu lokaci mutane suka sake canzawa. Haka dai Allah yake sanya sunnansa, idan mutane suka canza sai Allah ya canza musu, sai mutane suka canza sai wasu suka mamaye yankin. Da wasu suka mamaye yankin nan, to shine fa Allah ya kawo wani zamani, shine wato bayan aka kori bani Isra'ila, shine Allah ya gama kissan ma yake cewa alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ka ba mu labarin wasu mutane daga cikin bani Isra'ila bayan Annabi Musa alayhi salam suka ce wa ainihin annabinsu, ka turo mana da wani sarki mana wanda zai jagorance mu zuwa ga yaƙi. Sai suka ce to kuna shirye ne, kuna sane cewa kuna ganin cewa haka turo muku za ku koje yaƙin nan, ba cika baki ba ne? Suka ce me zai sa ba za mu yaƙi ba bayan an ainihin fitar da mu daga gidajenmu, an kuma wato ga 'ya'yayenmu duka suna cikin wani yanayin hali ba mu san da yadda suke ciki ba. Sai aka ainihin farlanta masu wannan yaƙin kuwa, sai ba su yi ba face ƙalilan daga cikinsu. Aka zo aka ce ga sarkin shine Talut. Sai suka ce ai su me zai sa su fa shi talaka ne, ga shi ta ya za a zaɓe shi a cikinsu, su sun fi shi. Allah ya ce shi haka yake ainihin zaɓen abin da ya so, kuma ga ma ilimi Allah ya bashi.